Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Idan mutane biyu suka yi magana, shi maganan su biyun nan ya ci karo, to ana dokan wanda ke da gaskiya a ciki ne. Donald Trump ya yi magana kuma 'yan Iran sun yi magana, to wa ke da gaskiya a cikin su biyun nan? Wanda ke da gaskiya kuma kullum suke saye kan bakansu su ne 'yan Iran, amma wanda shi kullum bai san ma abin da yake ciki ba shine Donald Trump. Za mu shiga cikin story nan sosai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da damu ajiye wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da kuma masa ku like, ku share, ku comment, ku tura ya je nisa saboda sauran yan waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Alfaris a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Wani abu ne ke faruwa? Donald Trump ya saya kan mimbari daban-daban ya ce kamar wai yanzu hakan gadi ceasefire ne ya zo ƙarshe, na farko kenan. Sa'annan na biyu an tambaye shi yanzu yarjejeniyar da ake yin nan kun koma a je a zauna a yarjejeniya, ya ce bai sani ba, amma bai da wani amfani a je a zauna a yarjejeniya saboda 'yan Iran ba su da gaskiya, ko an yarjejeniya ba abin da za su biye ma abin da aka dace a kai ba ne. Don shi kenan yarjejeniya bai da amfani kenan ko da ma an zauna. Don shi idan wani ya faɗi wanga maganan ga aka kuma ya kuma zo ya ce kamar ya yarda a zai a zauna a yarjejeniya, menene manufan shi? Menene abin da yake buƙata? Wannan mutum ba za ka yi ka yarda da shi ba saboda bai san inda ya dusa ba. Muna nan Donald Trump ya zo zana kan Truth Social media shi kamar 'yan Iran sun nemi a zauna a yarjejeniya, a ci gaba da wannan yarjejeniya tattauna wanda ake yin nan. Kuma tun da sun nemi, ya ce ya ba da hanya a je a zauna da su a tattauna a san yadda ya ka ƙarshen yaƙin nan. To amma shi ya faɗi musu karara, in ji shi, wai ya ce musu kaman yanzu ceasefire nan dai ya zo ƙarshe, babu wani ceasefire kuma yanzu haka ga wani abu ya faru, ana cikin yaƙin nan kenan, an soma an shiga cikin yaƙin nan kenan, in ji shi. Na kawo muku maganan da 'yan Iran suka faɗi ko martanin da 'yan Iran su ma suka bayar game da wannan. To amma ku bar mu yi maganan agreement da 'yan Iran da 'yan America suka yi a kasa kasa, saboda jiya mun samu labari cewa kaman jiya negotiators da suka fito Qatar sun je Tehran, sun je su tattauna da 'yan Iran. Don shi yanzu hakan ga wani labarin da muke samu a kasa, babu wani official statement dai daga Iran ko daga America. To amma labarin da muke samu a kasa intel ne wannan, ku bashi kamar 60%, ka ku bashi ko 90% ma ka ku bashi, ku bashi 60% yaddan ku. Abin nan da aka tattauna, wai an ce kamar 'yan America da 'yan Iran da su maintain status quo, saboda shi matsayin da 'yan Iran suka ɗauka akan nuclear weapon na su sai akan wannan matsayin nan guda gudan nan, sannan su kuma ba za su kara wani sabon takunkumai kan 'yan Iran ba har sai lokacin da za a samu dacewa a zuwa zauna a yarjejeniya. Amma kar Iran su yi wani abu su kara, su kuma ba za su yi wani abu su kara kan wannan ba, bayan shugaban kasan ku ya zo ce kamar wai ceasefire an ɗauke. Sannan Axios sun report, su ma report sun nan inda ya zo daidai, to ma kamar zagin 'yan Iran ne. Bayan an samu 14 point peace plan, an dace akai, kai ma ka dace akai, har ka sa hannunka akan takarda. Yanzu kuma ya zagayo yana cewa kamar wai yana son a buɗe Strait of Hormuz, yana son a buɗe Strait of Hormuz, kuma su sanar da duniya cewa kamar sun buɗe Strait of Hormuz ma kowa. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, in dai 'yan Iran na buƙatar nuclear deal nan, suna buƙatar samu nuclear deal nan, dole su kawo uranium enrichment sun nan, saboda yanzu ya sake ma bin ma'ana yana kiran uranium enrichment nan wai shine nuclear dust. Sannan kuma dan jaridan Axios da suke kiran shi Barak Ravid, shi dan Jew ne amma yana aiki daga cikin White House ne, shi ke report musu cikin White House. Ya ce kamar wai wani officials in America sun tabbatar mai da cewa kamar bayan kwana 2 da suka kai wannan harin nan daga cikin kasan Iran, wai 'yan Iran sun sheko sun zo suna roƙon, suna cewa kamar muna roƙon ku, mun yi kuskure, Allah ku buɗe mu ci gaba da tattaunawa, eh mun yi kuskure, mun yi kuskure, ku yafe mu. Na ci karyan su wurin nan. Nan kuma on the other side kuma 'yan Iran su ma Reuters sun report cewa kamar 'yan Iran sun ce kamar su ma ba za su zauna su da 'yan America su tattauna kan wani batun nuclear weapon ko wani abin da 'yan America suke buƙata su tattauna ba, shi 'yan America sun amince sun yarda cewa kamar Strait of Hormuz nan su 'yan Iran da su control kuma without interference tukunna su zauna. Sun ce sun sani, sun san Donald Trump na yin wannan abu duka ne saboda improve position shi, ya samu wani position of strength da zai zo yi yarjejeniya da shi. Amma baka samu, baka samu, tun da ka faɗi, ka faɗi ne, ba wanda zai baka hanya ka taso kuma ba balle ka zo ka nuna iko wani wuri. Amma ai Donald Trump ya kawo matsayin shi. To mu ji ga matsayin 'yan Iran kuma, saboda wannan da kuke gani letan ga statement Supreme National Security Council ne na 'yan Iran, kuma wanda ya sa hannu akan wannan takarda sunan shi Muhammad Bagher Zolghadr, shi ne wanda ya maye gulbin Ali Larijani. Kuma wanda ya maye gulbin Ali Larijani ga shi ya fi Ali Larijani ma hardcore, saboda shi hardcore IRGC ne. Ai su 'yan America wauta ke gare su, su ba su sani ba ne dukkan lokacin da za su kashe wani wanda da aka kawo ya zo maye gulbin shi, to shi dan IRGC ne sosai hardcore, su ba su support ma a zo a yi wani yarjejeniya. Ai Larijani shi yana kallon kamar da ya kamata ko ya an kai ya kamata zauna a yarjejeniya. Kuka kashe shi. Yanzu ku ji abin da wannan ke faɗi. Ya ce ma 'yan Isra'ila kamar wai su tuma bisa su fado kasa, martanin da 'yan Iran da su bayar ya riske su, ya shigo su, wai it's inevitable, striking su be inevitable ne, ba yadda da ku dodge, ba yadda da ku ɓoye. Sannan Abbas Araghchi ya yi magana, ya ce kamar wai so far tun da aka soma yaƙin ga, ko tun da aka soma yarjejeniyan ga, tun da aka soma ma komi ma, 'yan Iran inda suke siyi nan suke siyi. To amma 'yan America suke rawan gurin sawa, su tashi su je nan, su bi nan, su hawo nan, su je gaba, su komo baya, su da kan sun rasa matsayin da suke siye. Amma wanda bai san matsayin sosai ba shine US Treasury Secretary, shine wanda ya violate paragraph 9. Paragraph 9 nan, me ke cikin paragraph 9 nan? Shine an sake musu kuɗin su, bai sake wannan kuɗin nan da sauran wani ababen da shi wannan Treasury Secretary ne ya violate, da wani takunkuman da yake son kuma mai ya dura kan 'yan Iran kan banza fa. Wodon shi idan kuka ga in kuka ce kamar wai Iran sun take wani ko sun violate wani reshe a cikin memorandum of understanding nan, ku duba kanku, ku kuka fara violate, sannan mu ma muka violate. Sannan kuma don ku sani, shi wannan da kuke gani kan screen kun ga guda gudan ga, shine Abbas Araghchi nan, shine foreign minister Iran nan. Yau ya yi tafiya ya je Oman, dai je tattauna kan batun Strait of Hormuz nan, saboda 'yan Oman kuma yanzu hakan ga 'yan America na dibiya pressure a kansu, sun confuse, sun rasa abin da za su yi, saboda America na ba su tsoro, suna kuma threatening su. Kun san America suke control pricing duniya duka karkar baki da, sannan kuma da wani trade, lamarin kasuwanci, saboda shi sun su yi ma 'yan Oman illa. To akan wannan muke yanzu haka. Sannan wannan shawara ki ɗauke ganin shi kan screen kun ga, sunan shi Cohen, ya ce kamar wai in dai 'yan Turkey da su zo su yi facilities, kun ce kamar da su zo su yi military base daga cikin kasan Syria, to su ma sun je su yi military base daga cikin kasan Syria. Na ce kamar to ku da Turkey kuna da wani matsala ne, ko ku an ba ku yanki ne a cikin Syria? Ba ba ku yanki a cikin Syria ba, amma su 'yan Turkey suna da yanki a cikin Syria da 'yan America suka yi ma amince. America na da yanki, ku ba ku da yanki, kun masa ne kuka anshi dole dole. Har gobe wayannan mutanen da mutanen Suwaida da mutanen Druze da mutanen Golan Heights suna son ku bar wurin. To shine aka mai foreign minister Turkey interview. To cikin interview nan shaka tambaye shi ga irin ababen da Netanyahu ke faɗi akan Turkey, wani abu da aka faɗi akai. Shi yake cewa kamar eh, to ai duk duniya yanzu haka kowa ya san matsayin 'yan Isra'ila. Policies Netanyahu threat ne to 'yan Isra'ila da kansu. Policies Netanyahu threat ne to regional security su. Sannan policies Netanyahu threat ne da duk duniya gabaki ɗaya. Saboda ko Donald Trump ya san da cewa kamar policies Netanyahu barazana ne akan duk duniya gaba ɗaya, barazana ne akan America. Policies Netanyahu ya ka America suke yaki yau. Dalilin wannan yaƙin nan, duba yadda inflation ke tashi daga America, national security kenan. Duka policies Netanyahu kenan. Yanzu hakan ga yana so ya fara da abin da yana so ya kare Turkey ciki. In ba ka mu ya kai muka zama kiyen shi, amma yana so ya kara mu ciki. Duka policies Netanyahu kenan. To amma idan kana kallon kamar yaƙin Iran nan ya zo ƙarshe saboda 'yan America na janyewa, ka ji abin da 'yan Isra'ila ke faɗi. Sun je taron wurin bikin pilots, wato wanda suke tukan jirgin sama. Defense Minister Israel shi ya ce kamar wai karo na uku kenan da su kai hari, kuma sun kai hari, kuma wannan lokacin ga da su kai greater force ne saboda armyn su sun yi ready. Netanyahu ya ce kamar wai yaƙin nan bai yi over ba, yaƙin nan bai je ƙarshe ba, kenan akwai sauran karkare wani da a karkare. Nan shi babban sojojin sun nan da ake kiran shi Eyal Zamir, shi ma ya ce kamar wai yanzu hakan ga suna cikin shirye-shirye, suna draw plans su yadda su kai ma 'yan Iran hari, kuma lokacin ga be prepared saboda ya yi zafi sosai, in ji su. Sannan ga wani report kuma da ya fito, shi wannan report ga leak ne, ba mu sani ba ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma 'yan Turkey sun yi shiru. 'Yan Turkey sun doki S-400 sunan, ko in ce S-400 defense missiles da 'yan Russia suka sayar musu nan. Contract agreement na lokacin da suke si bai dace su doki wannan air defense system nan su je su sayar wani kasa ba, ko su sayar su ba wani kasa ba, bai dace ba shi da ba da hanyar Russia. Yanzu Russia ba su san da zama ba, kun doki wai mun samu labarin cewa kamar sun sayar wannan air defense systems nan, sun doki sun ba ƙasashen Larabawa saboda suna buƙata, sun yi so desperate, sun sayar sun ba su. Daga cikin kudancin Lebanon akwai wani babban tudu da ake kiran shi Ali Tahir. Wannan Ali Tahir nan sun ce kamar wai wurin 'yan Hezbollah suka gina tunnels su dewa. Yanzu 'yan Isra'ila sojojin su IDF sun ce kamar wai sun target wannan wurin nan. Yanzu haka sun hulga bomb cikin wannan tunnels nan, kuma sun lay siege, wato haka ce an lay siege, sun saya bakin ƙofar nan suna jiran kowa ya fito, kamar sun lay siege kenan har mutanen ga su ce kamar okay, yanzu mun daga hannunmu.
To ku shiga mana, ku shiga ku je ku kama su mana, tunda kun ga bakin hanyar nan, ku shiga, a'a, ku shiga mana. Sannan ga soko nan kuma ya zo ya magana, shugaban ƙasar Lebanon ya zo ya magana, sunan shi Joseph Aoun. Ji Joseph Aoun wai ba zai daina da tattaunawa da 'yan Isra'ila ba yau, ba zai daina ba gobe. Kuma wai don ana zagin sa cikin gari, wannan ba zai bari ya yadda ya zo ya biye ma abin da 'yan Iran suke so ba. Wai Lebanon ba card ne da yake hannun 'yan Iran ba, a san ba zai yarda da wannan ba. Lebanon card ne da yake hannun 'yan Lebanon, don shi in akwai wani abin da ya kamata a tattauna, su ya kamata su tattauna da 'yan Isra'ila. Na ce to mun ji, je je ka nemi abin da ka nemi in ka samu kenan. Sannan 'yan Germany kuma sun sa doka, dukkanin wani da aka ce kamar wai 'yan Isra'ila bai kamata su dawwama ba, to shi dai an kai ka 5 years in prison, ka commit crime. Ban san kowane irin felony ba ne, to amma ka commit crime da dai kai ka shekara 5 a cikin gidan yari. To ni shine mu muke cewa kamar yanzu wani irin magana suke dan suke faɗin, wa ma ya ce kamar 'yan Isra'ila ba su da right su dawwama? A muna cewa kamar 'yan Isra'ila na da right ne kamar yadda 'yan Palestine ke da right. Sannan kalli wannan hoto, 'yan Isra'ila yanzu haka sun fito sun tabbatar da cewa kamar wannan hoto gaskiya ne, saboda sojan su da kanshi, sojan Isra'ila da ke duban irin wanga mutanen ga, wato 'yan Palestine da aka kama su kenan, ya post wanga picture ga shi zo ya zana ka ko "Good morning", wato kun lafiyan ku. Na ce jiri ne shegantaka. Ku duba, ku kalli picture ga sosai fa, wannan prisoner kenan. Dole ku duba azaban da ake musu, haka suke kwana fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan wannan wuta da kuke ganin ga, na ta turo muku video su na akan WhatsApp group nan, na ce ku na yi maganan shi cikin kasan Ukraine kenan. A ko cikin kasan Ukraine, cikin ɓangaren Kiev, akwai wurin da ake kiran shi Visnovoy. Nan wurin suna produce, akwai plant wurin suna produce anti-aircraft missile system, sannan kuma suna tara wannan kayan nan wurin, don shi wurin ya kaman kanshi wurin production facility ne kuma depot ne. Wurin ya fashe, ba irin ƙaramin fashe wannan ba, amma 'yan Ukraine sun zo sun yi karya, saboda Zelensky ya zo ya ce kaman wai ya explode ne, depot ya explode ne. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In ji 'yan Russia wasu suka kai masa hari. Ministry of Defense Russia suka ce report cewa kamar wasu suka kai ma wannan building na hari. Sunan building nan Zuliansky Machine Building plant ne da suka kiran shi kuma Visa. Amma saboda bama-bamai suka tara a wurin nan, Russia suka attack wannan wurin nan, wurin ya fara explode, bama-baman duka ya tashi. To ku kalli, ya yi barna sosai a wannan wurin nan. In ji mataimakin prime minister Ukraine da ake kiran shi Sviridenko, ya ce kamar wai abin ya bata 13 hectares of residential development. Ku kalli pictures ga, na ka pictures saboda ku gani. Amma ba wannan kawai ne matsalolin da 'yan Ukraine suke fuskanta ba. Ku kalli wannan kuma, a daidai lokacin da 'yan Russia ke fasa su anyhow, a daidai wannan lokacin nan kuma kuɗin da suke expect ya zo kuma kuɗin ba zai zo ba, saboda idan ka duba Slovenia sun yanke wani kuɗi kamar $44 million da za su ba su. 'Yan Slovenia gidan majalisa sun buge sun yarda, sun ce ba za su yarda ba. Idan ka zo Poland, sun yanka €450 million da za su bayar. 'Yan gidan majalisa sun buge sun yarda, sun ce ba za su yarda ba. Idan ka je cikin Netherlands, sun ce kamar ba su da wani kuɗin da za su doki su ba 'yan Ukraine, saboda sun yi musu 100% already. In yaƙin nan da akwai nasara a ciki, da sun yi nasara. Idan ka je cikin kasan Germany, su kuma sun ce kamar wasu sun vote ma against ma ne ma da za su ba su wani missiles da suke kiran Taurus da Patriot missiles, amma sun vote against, gidan majalisa sun ce ba za su yarda a bayar ba. Sannan idan ka je cikin kasan Slovakia kuma, su ma sun ce kamar su dama Robert Fico shi yana tare da Russia ne, ya ce kamar wai shi ya yi dukkanin ya ƙoƙarin shi a kawo ƙarshen yaƙin ga, amma kuma a kawo ƙarshen yaƙin ga bai nuna cewa kamar ya ba 'yan Ukraine kayan yaki. A wannan wrong move ne, wannan bai ka ƙarshen yaƙin na, shi dai ma ya escalate yaƙin nan. Sannan da Gwarzo ya dawo gida daga Ankara, da ya je Ankara, Turkey, ya je NATO summit na, ya dawo gida, shi ya zo ya ce kamar wai yanzu hakan ga da ya je summit na ya samu labarin cewa kamar wai 'yan China su suka bar 'yan Russia ba su wulga ma 'yan Ukraine nuclear weapon ba. Wai kai, da Russia sun wulga musu nuclear weapon dungun tuntuni. Ji shi shugabannin Europe suka faɗi masa wannan, sun ce masa kamar wai 'yan China suka ba 'yan Russia warning, wai kamar kusa yana kusa da ultimatum. Ultimatum ne kamar idan kai haka ni ma na yi haka, idan kai haka ni ma na yi hakan ga. China da muka san su, a makiyansu ma ba su musu haka nan, balle masoyansu. Kuma Russia ya fi ƙarfin 'yan China su ba su ultimatum. Kan ga Zelensky wannan ya confuse, bai san ma abin da yake ciki ba. Sannan wannan shawara kin da kuke ganin kan screen kun ga shine foreign minister 'yan France. In ji shi wai yanzu hakan ga filin yaki ne da Putin na jin jiki, yana jin jiki sosai, saboda 'yan Ukraine suke an san yankuna, suna kuma an san yankunan su ba kana ce eh. Sannan wannan da kuke gani kan screening kun ga yana daga cikin kwamandodin Russia, call sign shi sunan shi Gurza. Ya ce kamar wai bakin yaƙin nan, dukkanin bakin yaƙin nan duka su 'yan Russia suke control bakin yaƙin nan. To amma wai problem da suke encounter yanzu hakan gani, 'yan Ukraine ba su sa kayan yaki yanzu hakan ga, ba su sa kayan sojoji, suna sa kayan civilians ne, suna live among civilians na. Don shi ka kula sosai, in baka kula ba ka je ka kashe wani da ba soja bane. Abinda suke yi kenan, dalilin da yasa yanzu suke move slow kenan. Saboda shi abinda muke yi ne.
Muna cut supply chain su ne, wato abin da ke kawo musu kayan yaki, abin da ke kawo musu bindigogi da komi duka muna cut wannan ne, da abinci duka muna cut ce mu yanzu mu deal da su sosai. Sannan tun March, harin da suka kai cikin Zaporizhzhia nuclear power plant, su 'yan Ukraine kenan, yana daga cikin ta'addancin da suke yi. Tun March harin da suka kai ya kai guda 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 400, yanzu hakan ga 400 sakamakon wannan harin da suka kai nan. Duk da cewa kamar Russia sun tattare da yawa, kuma wanda ya samu ya shiga nan samu ya shiga ainihin inda suke so ya shiga ba, to amma ya kashe mutane guda shida, sannan mutane guda guda 43 kuma sun samu rauni. Nan kuma wani abu na faruwa a America da dabba ni dan ka muku ba za ku san da wannan ba. Kun san makarkashi ne Donald Trump yake yanzu hakan ga. Supreme Court in America sun ba shi dama kamar ya iya fidda ma'aikatan da suke aiki independent agency, amma na gwamnati ne. Don shi wannan ranar nan bayan an ba shi daman nan, gari ya waye no ya soma wannan aikin nan, ya fidda dukkanin wanda suke shugabantan elections, ya sa mutanen shi wurin saboda ya san ya je zabe. To amma wannan ba zai bar ka yi nasara ba, saboda ya taba faruwa Ghana. Akufo-Addo ya sa mutuniyan John Mahama ya ci, John Mahama ya sa mutuniyan shi Akufo-Addo ya ci. Wannan bai bar ka yi nasara a cikin zabe. Amma yana daga cikin bias ɗin shi ne shi Donald Trump ya bar Republicans da ke cikin nan sun resign ne, Democrats da ke cikin nan ya fire su ne saboda me ya bata musu CV su. Sannan Ebola Congo nan ya kashe mutane 600, wato 600 kenan. Sannan kuma mutanen da suke da wannan Ebola nan yanzu hakan ga ake musu jinya kuma aka isolating su sun kai 1700, wato 1700 kenan. To amma yanzu haka ma'aikatan nan sun ce ba za su yi aiki ba kuma saboda gwamnati bai biyan su. Eh, na ce Africa, Africa, waɗanda sun ga ya kamata ana kara musu biya saboda sun risk life, sun je suna duban patients Ebola, amma za ka je ka duba gwamnatin da yana amfani da kuɗin shi na yin wani unnecessary things. Sannan wannan hoto da kuke ganin ga an ɗauke shi cikin 2025 ne, amma na ajiye ne saboda yi magana a kai, saboda officials Mali sun faɗi ma 'yan TASS, gidan jaridan Russia ne, suka faɗi musu kama wai abin da ke faruwa daga cikin kasan su Mali na, inda ba don Russia ba da wanga banditin ga da sun mamaye Mali duka. Wai actions 'yan Russia da kayan yaƙin da 'yan Russia ke basu shine ainihin decisive game changer. Sannan Marjorie Taylor Greene, tsohuwan congresswoman ne, ta ce kamar wai yanzu sun fara sake wani files UFO, wani unidentified flying object, wani duka saboda su fidda hankalinmu ne kan batun yaƙin Iran ga da 'yan America ba su so da Donald Trump ya je sa kan shi ciki, kuma kullum ana ce masa ya fita ya ki fita. Wai wannan UFO ga ba abin da zai sake je ka fita cikin yaƙin Iran nan, yanzu ba za ka yi ka wufantar da hankalinmu kuma ba. Sannan na kawo muku labarin lokacin da Macron ya te kasan Syria har mota da dustbin ya blast gaban hotelin shi. To wannan abu yanzu hakan ga ji 'yan Syria wasu yi bincike sun kare, sun gano cewa kamar 'yan ISIS suka zo suka dasa wannan abin nan. Kuma sun dasa ne saboda suna fakon Macron da kanshi ne, kuma suna bukatan shi da kanshi ne, sun faɗi masa. A nan dan ka ƙarshen shi ne zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su masu ganin ci amfanin shi. Sannan kada ku manta da ku comment, ko ku like, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su masu zo su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.